أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 25 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 25 watan uku shekara ta 2025 bayan haifuwan Sayyidina Almasih alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayan da ta gabata bayan ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tambayi kafiran nan koko mushrikai ga baki ɗayansu cewa wane ne yake azurta su, wane ne yake musu abu kaza, wane ne yake musu abu kaza. Sa'an nan duk da haka kuma ba su yi imani ba, sai Ubangiji ya ce a tambaye su tsammanin waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tsammanin su me za su tarar da shi ne gobe ranar ƙiyama. Sun ƙi yin imani, sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin tunaninsu su na bujurewa, me za su tarar da shi ne gobe ranar ƙiyama. Sai Allah ko ya ce lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ma'abocin falala ne ga waɗanda suke godiya. Godiyan da za su yi shi ne bin annabi alaihi salatu wassalam da bin umarni, bin dokokin Allah da shari'ansa. Sai Allah a nan yana yin bayanin waɗanda suka ƙi bifa. Allah sai yake gaya wa annabi alaihi salatu wassalam komin tunaninsu cewa idan sun tuna cewa Ubangiji mai mantuwa ne ko zai manta ne ko wani abu ne da za su yi shi bayan mutuwansu a nan rayuwar duniya, a can ƙarshe ba su da komi. Allah ya ce a'a, wa ma takunu fi sha'nin, ba za ka kasance cikin kowane abu. Laraba in sun ce sha'an, wato abu mai daraja, abu mai girma. A nan Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka kasance cikin wani hali ko cikin wani al'amari ba mai girma. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, sa'an nan kuma ba za ka karanta wani abu daga cikin alqur'ani ba. Wala ta'maluna min amalin, sa'an nan ba za ku aikata wani abu daga cikin ayyukan da kuke aikata ba, da kai da al'ummanka da su wa'incan gabaki ɗaya. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Allah ya ce face sai mun kasance masu ba da shaida a kanku ne lokacin da kuna kwatsawa cikin wannan aikin nan. Karatun ƙur'ani ne ko ƙin ƙur'anin, bin Allah ne ko ƙin bin Allah, aikata alkhairi ne ko aikata sharri, Allah yana ganin ka.
Ya kamata shine mumini ko da yaushe yayi tunani cewa duk abin da zai aikata, duk wani dabara da wayo da zai yi ya ɓuya wa mutane, ya sani Allah na ganinsa. Akwai ƙissan wannan matan nan saliha da ake faɗa, tana zuwa a littattafai na fawa'id da yawa. Wani ne ya neme ta da fasikanci, ta ce mishi na yarda mu yi, amma ka tabbata babu wanda yake ganin mu, ka kukkulle ƙofofi gabaki ɗaya. Ya kulle ƙofa, ya kulle window, ya kulle nan. Tana ce mishi ka sake dubawa ka tabbata. Ya tabbata. Ta ce mishi har yanzu da akwai ƙofa ɗaya, ko ina ka rufe? Ya ce a yanzu kan babu komai, ko ina na rufe. Ya ce mishi saura ƙofa ɗaya na Ubangiji, yaya za ka yi da shi? Nan ya shiga cikin da'iran innal ladzina taqaw iza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa iza hum mubsirun. Anan sai ya nemi tuba, ya san kuma ta ƙara mishi imani, ya gode mata, ya buɗe ƙofa, yayi tafiyarsa, yayi imani. To kaga duk abin da mutum ya zai aikata, ya gama shirinsa, ya gama tanadinsa, ya sani yaya zan yi in kulle ƙofan nan da yake tsakanina da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bare ganni a lokacin da ina aikata wannan fasikancin ba. Abu ne mai taimakawa mutum ya yi tunani, in dai mai tunani ne zai iya barin abin da yake so ya aikata ɗin. Shine a nan Ubangiji yana cewa ma ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi, face sai mun kasance masu ba da shaida akan kawunan ku lokacin da kuna kwatsawa a cikin wannan aikin nan, ko ya yake. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fis samawati
wal ardi wala
fil ardi wala fis sama. Wato baya babu wani abu wanda zai ɓoye wa Ubangijinka a nan ƙasa ko a sama, ko ya yake, babu abin da zai ɓoye masa, komin ƙanƙantarsa, kamar yadda ya bayanin shi, min misqali zarratin, ko da ƙwayar zarra ce, daidai girman kiyashi. Kun san kiyashi in yana tafiya ma a jikinka ba za ka ji wannan nashi ba, ba za ka ji shi ba, sai dai inda ya bi inda yana yin ƙaiƙayi wa mutum lokacin zai yi ka ji mutum ya taɓa haka, amma sai ya yi yawo a jikinka ma baka sani ba. To Ubangiji ya ce ko ma girman abun nan, girman kiyashi ne, bare ɓoye wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wannan kibdan ido da za ka yi haka, Allah ya sani, a irge ne a gurin Allah, lokaci kaza, sa'a kaza, wane kaza yayi abu kaza. Shine a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama. Sa'annan Allah ya ce wala asghara min zalika wala akbar. Ya ba da misali wato gwargwadon wannan ƙwayar komayyan nan, ko kuma gargadan ƙwayan kiyashin nan, kiyashiyan nan. Allah ya ce ko da bai kai kiyashin ba, ƙanƙani ne daga kiyashin, ko ya fi kiyashin girma. A taƙaice dai ko ya yake wannan abun bare ɓoye wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min zalika wala akbara, ya ce illa fi kitabin mubin. Wannan abun lalle face yana nan a rubuce a Allahul Mahfuz. Za a zo a tarar da shi, ba ma Allahul Mahfuz kadai ba, takaddanka na ayyukanka za ka zo ka tarar da shi yana cikinsa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Can kuma yana ce wa yaqulu zalimun wa ma qalu wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. To mutum yayi tanadi wa wannan yinin, yayi tanadi wa wannan yinin rayuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammani kawai kwatsam an yi ku ne kawai ba tare da wani dalili don wasa da kuma a'a, kuma ba za ku dawo wurin mu ba? To kullum Allah yana ce za mu haɗa ku wurin mu, za mu dawo da ku wurin mu, za mu tayar da ku, za dan me? Domin a nuna maka abin da ka aikata. Allah ya tabbatar maka adalcinsa, ya nuna maka cewa shi ba azzalimin bawansa ba ne. Abin da yake nan shine mutum shine da kansa zai iya aje kansa inda ya kamata, ko ya karkatar da ita inda bai kamata ba. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala, to ku saurara ko ku ji, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, ba su da wani abin tsoro, wala hum yahzanun, sa'annan kuma ba su da wani abin bakin ciki. Anan sai Allah ya yi bayani a nan Alƙur'ani ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah, kalmar waliyan Allah kalma ce wadda al'umma ta tayar da hankalin al'ummu gabaki ɗaya, kullum ana cikin saɓani su waye ne waliyai. Wasu sun tsaya akan faɗin Allah allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda sun yi imani kuma suna yin taqawa. Wasu kuma suna ganin a'a, abun ya wuce wannan, abun yana nan hawa hawa ne, hawa hawa ne. To al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani radiyallahu anhu a cikin sharhin hadisin Qudsi man ada li waliyan yana cewa waliyi wato shine al-alimu billahi al-muwazibu ala ta'atihi, sa'annan kuma yace al-mukhlisu fi ibadatihi. Wa'annan abu uku. Waliyin Allah shine na farko al-alimu billahi, wanda ya san lamarin Allah koko ya san Allah. To menene sanin Allah? Da yanzu zaka ji mutum ko ana cewa mutum al'arif billahi ba dalili, wannan wane ya san Allah, wane kaza. Menene al'arif billahi? Menene sanin Allah? Eh? Wanda ya san Allah a cikin bayin Allah shine wanda dare da rana, dare da rana rayuwarsa baya so ya ga ya saba wa Allah ko ta wani irin hanya. Na ɗaya. Na biyu, al'arif billahi, wanda ya san Allah shine wanda dare da rana yana so ya ga kansa inda Allah yana son ya gansa. Al'arif billahi, masanin Allah, shine wanda dare da rana yana ƙoƙari ya kauda kansa daga inda Allah baya so ya gansa. Wannan shine al'arif billahi. Wannan shine sharadi ɗaya wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Sharadi na biyu yace al-muwazibu ala ibadatihi, wanda yana kula da ibadarsa, baya barinta ta wuce wai ya biya ta a wani lokaci. A'a, ya san wa'annan farillu ne Allah ya faralta. Jam'i baya wuce shi in ba darura ba. Jam'i baya wuce shi in ba darura ba. Sa'an nan kuma dukkanin ibadu da Allah ya ɗaura masa yana aikata su daidai gwargwado yadda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. Shi dai in an ce Allah to yana nan wurin yana aiki. Wannan sharadi na biyu. Na uku ce yace wal mukhlisu fi ibadatihi. Sa'annan wanda yayi kankan da kai a cikin ibada, wanda ya nufi da ibadarsa Allah, ba wai yana nufin mutane su ce wane yana da ibada ba, wane yana sallah, wane yana masallaci, wane yana kaza. A'a, shi ya fita daga wa'annan abubuwan nan gabaki ɗaya. Na ɗaya, ya san Allah. Na biyu, ya riƙe ibada baya wasa da ita. Na uku shine wanda ya kankan da kai, ya aikata ibada da ikhlasi domin Allah ba don mutane ba. Muddin wa'annan sifofin nan sun tabbata a wajen Ibn Hajar al-Asqalani, kai waliyi ne. To, in an duba shi a suna babba, duka muminai waliyai ne. Amma in mun duba ta ra'ayin Sayyidina al-Imam Al-Hasan Al-Basri, lokacin da aka tambaye shi, mun karanta a farkon suratu Al-Anfal, da wani ya tambaye sa yace masa, ya Maulana, kai mumini ne? Ya tambayi Al-Hasan Al-Basri yace kai mumini ne? Yace masa, eh, idan kana nufin wanda yayi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ranan ƙarshe, Ko da kuma ya yi imani da kaddara, khairinta da sharrinta duka ya imani, ya ce ni mumini ne babu shakka. Amma idan kana nufin innamal mu'minuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu wa iza zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkal, idan kana nufin wa'annan ne, to wallahi ban sani ba. Wannan abu ne na Allah, ina cikin su ko bana cikin su, wannan ban sani ba. Na yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafinsa, duk wannan na yi imani da shi. Amma idan an ambaci Allah, shin zuciya na zai karye ne kuma jikina ya yi rawa in san an ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala? A in an karanta mini Alƙur'ani ko an ce Allah ya ce kaza, wannan yana ƙara mini imani. To in har wannan mutum ya ji a jikinsa, a ra'ayin al-Imam al-Basri, kaga al-Hasan al-Basri ya raba muminai ma kashi biyu. Da akwai mumini da ya yi imani da wa'annan duka, Allah, mala'ikunsa, annabawa da sauransu, amma ko yana faɗuwa cikin saɓon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga muminai daraja nawa sun zama a wajensa? Muminai daraja biyu ne. To a nan Ubangiji ya ce innamal mu'min allazina amanu, waɗanda suka yi imani. To lalle waɗanda suka haɗa abu biyu da al-Imam al-Hasan al-Basri ya faɗa duka biyu, waɗannan su ne muminai kuma su ne waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu yattaqun, sa'annan kuma suna yin taqwa. Taqwa kullum muna faɗa sa, inna Ali ibn Abi Talib yana cewa at-taqwa hiya al-khawf min al-jalili wal 'amalu bit-tanzili wal qana'atu bil qalili wal isti'dadu li yawm ar-rahili. A taƙaice dai, ka sa abun kariya tsakaninka da sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In kai wannan, to kai taqiyyi ne. Muddin ka yi shi ka ta kasa wannan katangan gajeriya, wata rana za ka leƙa ko ka tsallake, to taqawan bata cika ba. To idan taqawa ta cika kamar yadda Sayyidina Ali yana faɗanta, idan imani ya cika kamar yadda Sayyidina Al-Hasan Al-Basri yake faɗa yadda muka yi bayanin sa, to kai waliyin Allah ne, kada ka ji tsoro. Amma fa wannan lamarin ya zama abin wasa a tsakaninmu yanzu. Daga kaso mutum sai ka ce shi waliyi. Wannan abun lamari sirro ne, wannan abu na Allah ne, gaibu ne. Ba wai kawai don kaso mutum zaka iya kace mishi waliyu ba. Zaka iya kace taqiyyi ne, mai tsoron Allah ne, ko kuma muna tsammanin yana tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Walittaka ba abu ba ne mai wasa, abu ba ne na wasa ba. Idan kana nufi da walittaka imani da taqwa ne kawai, to wannan dukkan mu'minai daga farkon su zuwa ƙarshen su, tun lokacin Sayyidina Adam har izuwa tashin kiyama, duka waliyan Allah ne. Kuma waliyin Allah a sani, waliyin Allah shine wanda yana kiyaye dokokin Allah. Yanzu ka san wa'annan abubuwan, mu sufaye an samu rikici da yawa da tashi hankali. Duk maganan da zai faɗa na sani bare yi daɗi wa mafi yawa daga cikin mu ba, amma wannan shine gaskiya. Dan waliyi waliyi ne, dan shehi shehi ne, wallahi ba haka ba ne. Wallahi alazim ba haka ba ne. Dan shehi zai zama shehi idan ya bi hanyar shehi, yayi karatu, yayi imani, yayi ilimi, yayi tawadu'u, yayi wannan, zai zama shehi na Allah ne. Allah zai bashi. Allah bai haramta mishi ba shi don dan shehi ba zai zama shehi, a Allah zai bashi. Amma don kawai suna ne ni dan wane yana saba wa Ubangiji, wallahi tallahi bare zama kamar shehi ba. Ba abu hanyar shehi daban, hanyar shi daban. Wannan shine tsayi na farko. Sa'annan kuma waliyai, hakan nan waliyai, duk inda ka samu wani don an ce mahaifinsa waliyi, kawai wai shi ma waliyi, a naɗe rawani a yi wannan, sai a fara gaya wa muridai, ai mukan alhamdulillahi babu damuwa, ku yi ƙoƙari inda muka isa, ai kuma za ku gani, ai jiya mun ga manzon Allah, ai jiya manzon Allah ya ce kaza. Wallahi ƙarya ne. Malamai suna cewa waliyi wanda Allah ya bashi wilaya bare taɓa faɗan shi waliyi ba, kuma duk inda ya zauna idan an gane shi zai bar wurin. Kuma akwai kissa na tabi'i wanda ta faru a zamanin tabi'ai. Wani daga cikin tabi'ai yana cikin masallaci yana addu'a, lokacin kuma an yi ƙarancin ruwa a Madina, babu ruwa. Mutanen Madina sun taru sun roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan a saukan musu da ruwa, ba a yi ruwa ba. Ibnul Munkadir, shi tabi'in ne, ya ce yana cikin masallaci sai ya ga wani bawan Allah ya shiga Ya zo ya zauna kusa da fila, sai ya ce, ya Ubangiji, wannan garin manzanka ne sallallahu alaihi wasallam, bayinka sun taru a ba su ruwa baka ba su ba, ya Allah ka ba su ruwa. Ibn al-Munkadir ya ce yana zaune kafin ya gama wannan maganan sai ya fara ganin wannan gajimarai, ruwa yana haɗuwa, ruwa yana haɗuwa. Sai ya bar abin da yake shi Ibn al-Munkadir yake bari in lura da wannan bawan Allah nan. Kafin a fita a masallaci ruwa ya fara zubowa, ya fara sauka. Sai ya ce bari in bi wannan. Wannan bawan Allah ya tashi ya fita daga masallaci, yana biyansa. An san shi mai gyaran takalma ne a Madina. Ya bi shi har gidansa. Ya ga gidansa dare ya ya ce bayan asuba ne kai. Zai shiga lokacin kailula ya bari ya shiga ya koma. Can anjuma ya dawo ya buga mishi ƙofa. Sai ya ce mishi ka gane ne? Ya ce a kai Ibn al-Munkadir waye ne bai san ka ba, babban tabi'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san ka. Yace ina so in tambaye ka. Yace mishi jiya na ji ka bayan sallan asuba kana addu'a ga abin da ka faɗa, ga abin da ka faɗa. Sai ya ce mishi ina roƙonka da Allah, baka ji ba kuma baka ganni ba, ka bar wurina dan Allah dan annabi, ka bar wurin. Ibn al-Munkadir sai ya bar wurin. Washe gari da ya zo ya tambaya, sai ya ce mishi a ina ya kaura da sassafe jiya mun ga lokacin da ka zo, ko kana bin sa bashi ne, ko ya bata maka takalman ka ne? An tambaya, ya ce a shi already ya bar wurin shikenan. To kaga wannan shine sifan waliyan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Walici ba abun wasa ba ne, walici kusantarwa. Kuma hanyar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadis qudsi, idan kana so ka zama waliyi abu ne mai sauƙi. Allah bayan yayi horo ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ya ce la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu ilayhi. Bawa na bai gushe ba yana ta neman kusanci gare ni da abin da na faralta mishi, sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, azumi, zaka, hajji idan Allah ya bashi wadatan yin haka, da kuma faɗan kalmar lazimtan kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka zama masoyin Allah idan ka yi wannan na farko, idan ka riƙe shi. Sa'an nan kuma za ka ƙara matsayinka zai ƙaru a wurin Ubangijin Allah idan ka ƙara da nafilfilu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, Ubangiji ne ya faɗa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya aw la yazalu abdi bin nawafili hatta uhibba fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha la in sa'alani la u'tayanna wa la in ista'azani la u'izanna. To idan kayi wannan, kayi ibadan ka na farilla, ka kyautata kuma ka ƙara da nafilfilu na dare da na rana, ka kyautata wa bayin Allah, to nan Allah zai ɗauke maka. Me yasa zai ɗauke maka? Zai ɗauki kulawa da kai. Daman shine yake kulawa da kai, kuma nan zai ƙara kulawa da kai. Zai hana duk lokacin da idonka tana so ta kalli haram, Ubangiji zai kare ka, ba za ka gani ba. Hannunka za ta taɓa haram, Ubangiji ko ta karɓi haram, Ubangiji zai hana ka, zai kare ka. Ƙafarka ba za ta je gun haram ba, Ubangiji zai kare ka. Da haka za ka iya ka zama waliyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba irin fahimtar mu ta yau ba, wanda mun ɗauka idan an ce mutum waliyi, wato wanda shine yayi wani abu wanda ya saba wa al'ada na mutane wanda yanzu an sani, khawariqul adat. Khawariqul adat matsafi ma zai iya yi ai, ko ba haka ba? Matsafi ma zai iya yi idan bacewa ne, tafiya akan ruwa ne, tashi sama, wannan duk ko da tsafi mutum zai don yayi wannan shi ba waliyi ba. Waliyi shine mai tsoron Allah, shine mai takawa. To Allah ya azurta mu son Allah, Allah ya azurta mu imanin Allah, kuma ya azurta mu takawa. Na'am. Na'am.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, sa'annan sun kasance masu yin taqawa, suna bin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna bin dokokinsa, ba sa ƙetare iyaka. Na'am.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
To Ubangiji ya ce wa'annan waɗanda suka yi imani sa'annan kuma suka yi taqawa, lahumul bushra fid dunya wal akhirah, suna da albishir, bishara a nan duniya, sa'annan kuma suna da bishara a ran lahira. Malaman tafsiri sun yi ikhtilafi akan ma'anan bishara ta duniya. Me ake nufi da bishara ta duniya? Wasu malamai sun ce bishara ta duniya ita ce lokacin da Ran mumini zai fita kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a hadisi sahihi, lokacin da mumini ransa za ta zo ta fita, Allah zai saukar da mala'iku, kuma shi mutumin da yana kwankwance zai mutu ɗin zai ga mala'iku har iya kallon idonsa yana ganin mala'iku suna ta sauka. Wayannan mala'ikun nan za su sauka da me? Za su sauka da alkafaninsu ne daga aljanna, da turarensu ne daga aljanna, kayan kamshi daga aljanna. Za su sauka su kewaye shi, su zauna kusa da shi da shugabansu mala'ikan mutuwa Azra'ila, sai su ce, ukhruji ayyatuhar ruhu tayyiba, ki fita wannan tsatsarkar rai daɗaɗɗa, ki fito izuwa Ubangiji mai gafara, izuwa kaza. Sun ce wannan ita ce bishara ta duniya, wasu malamai. Wasu kuma sun ce a bishara wannan ma tana cikin bishara ta duniya, amma ai bisharori da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wa mu'minai suna nan da yawa, wato ya ɗaura su akan hanya madaidaiciya, wannan shine alaman bishara, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, iza ahabba Allahu abdan ista'malahu fil khairi. Idan Allah ya so bawansa zai yi amfani da shi ta wajen aikata alkhairi. To muddin ka sami kanka kana cikin aikata alkhairi, wannan ita ma bishara ce. Sa'an nan a hadisi na Abi Zar radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, an ce mishi mutum yana aikata aiki koko zai aikata wani abu, mutane sai su faɗi magana mai kyawo akan shi kuma su yaba mishi, yahmudunahu wa yasnuna alaihi, su gode mishi akan aikin kuma su yaba mishi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka ajilu bushrahu, wannan ita ce albishir nashi wanda an gaggauta mishi da ita a duniya. Wato in ka aikata aikin alkhairi, ba wai ka yi shi don mutane su ce wane yana da kirki a yaba maka ba, a'a, kai ka aikata shi don Allah, sai gashi kuma mutane sun tashi suna yaba maka, suna ta faɗin maganan kirki. Al'ubangiji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce wannan ita ce bishara ta duniya. To a taƙaice dai, duk wani abin da mutum ya sami kansa a cikinsa na alkhairi, wannan bishara ce gare shi, wato farkonsa yana da kyau, sai ya roƙi Allah kuma ƙarshensa ma ya zama yana da kyau. Allah ya ce wa innan mu'minai da sun yi imani, sun yi taqwa, lahumul bushra fid dunya wa fil akhirah, a can lahira kuma suna da bishara. Bisharan su kuma a lahira mala'iku za su tarar da su, za su tare su, su yi musu albishir da gidajensu, da gidajen aljanna da kuma irin ibadan da suka yi. Ita ce bishara ta lahira. Bishara ta lahira kuma har ila yau, kamar yadda muka yi bayani jiya, yardan Ubangiji da gidajen nan na aljanna, a ƙarshe kuma buɗe hijabi mutum ya samu ya kalli Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan babban bishara ce wanda Allah zai yi wa mu'minai bayinsa da muttaqai. Na'am.
لا تبديل لكلمات الله.
To babu musanya a cikin kalmomin Allah, kalmomin Allah babu mai canja su, alkawarin Allah ba a canja shi. Allah ya yi alkawari ga abin da zan yi wa bayina muminai. Alkawarin da Allah ya yi to yana nan, babu mai canja shi. Allah ko yana cika alkawarinsa wa bayinsa muminai. Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma, ka samu a yi maka bishara a duniya da aikin alkhairi, kuma a lahira a yi maka, babu rabo wanda ya fi wannan girma a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuwa abun da ya fi shi girma wanda za a yi wa bawan Allah mumini. Na'am.
ولا يحزنك قولهم.
Na'am.
إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Anan sai Allah da kafiran nan sun yi naci a cikin kafircinsu, annabi ya kira su, ya gaya musu wannan, ya yi musu bayani, ya kawo hujjoji daban bayyanannu akan su yi imani, ba su yi imani ba. Duk da haka sai dai ba su samu dama ba, suna samun dama ‘yar ƙanƙanuwa, ko kafiri ne ko munafiki sai ya afka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubay Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake faɗa lokacin bayan Ghazwat Ibn al-Mustaliq, Ghazwat al-Mustaliq, a Ghazwat Bani al-Mustaliq, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, wani abu ne ya faru tsakanin wani ba ansare da wani baƙuraishi, faɗa ne ya haɗu tsakaninsu irin magana ta duniya. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce, ikon Allah, wato kaskantattun mutanen nan Su ne yau za a ɗaura su a kanmu. Ya ce wallahi idan mun iso Madina la nukhrijanna al-a'azzu min al-azal. Yaquluna a can suratul munafiqun, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Lalle idan mun koma Madina za su san wato maɗaukaki koko mai daraja a cikin mu sai ya fitar da kaskantacce ko wulakantacce, sai ya fitar da shi. Me yake nufi? Wato mai daraja shi Abdullahi ibn Salul da jama'ansa, kaskantacce kuma wal iyazu billahi akan Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa. Da sun zo Madina za su shiga, sun kusa da Madina, ɗansa da ya haifa Sayyidina Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay Salul ya sauka, ya zo ya tsaya a gaban shi, ya ce mishi ina zaka je? Ya ce zan shiga Madina bana. Ya ce wallahi ƙarya kake. Ya ce ƙarya kake. Mahaifinsa ne, amma shi munafiki, wannan kuma mahaifinsa ƙarya yake. Ya ce wallahi manzon shi ne mabuwa, shi ne mai ɗaukaka, shi ne mai daraja, kai kuma ƙasƙantacce, kuma bara ka shiga Madinan nan ba yau. Kafin a shiga Madina bare a kai ba kai alfahari cewa idan an shiga Madina za ka fitar da Annabi da jama'ansa ba, ni ko gashi na hana ka shiga Madinan nan. Sai da ya kai ƙara gun manzon Allah, kuma manzon Allah ya ce wa ɗan shikenan ka bar mahaifinka ya shiga. Ka duba sahabbai son manzon Allah yadda suke yi. To a nan Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala yuhzinka qawluhum, kada faɗin su ya bakanta maka rai. Duk abin da za su faɗa kada ya bakanta maka rai, cewa kai kaskantacce ne ko mumine kaskantattu ne, wannan kar ya bakanta maka rai. Ka sani cewa kamar yadda Allah a can ya ma amsa, fa innal izzata lillahi, al'izzatu lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Anan kuma Allah ya ce fa innal izzata lillahi, innal izzata lillahi jami'a. Sani lalle buwaya na Allah ne ga baki ɗayanta, babu wani daban wanda ya isa ya ce zai ɗaga kansa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifiko ko da wani abu. Innal izzata lillahi jami'a huwa as-sami'ul alim. Shi mai ji ne ga abin da duk suke faɗa, su kafirai ko munafikai ko mushrikai, yana jin abin da suke faɗa. Alimun kuma masani ne da halayyansu ga baki ɗaya. Kai abin da zaka yi kawai abin da ake neman ka da shi, ka kau da kai daga kansu, kar ya bakanta maka rai faɗin su, kuma ka dogara ga Allah. Allah kuma zai baka ɗaukakan buwayan kuma naka ne da na muminai da na Allah gabaki ɗaya. Na'am.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض.
Na'am.
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Da Allah ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam kada maganan su ya bakanta mishi rai, kuma ya sani buwayar ta Allah ne, sai Allah yana so ya tabbatar mishi da wannan, ya ce mishi ala kuji, inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Lalle duk abin da yake cikin ƙasai da sammai na Allah ne ga baki ɗayansa, ba na wani mutum daban ba. Babu wani abun da kana buƙatan wani abu daga wurinsa wanda zai ƙara maka daraja ko ya ɗaukaka ka da shi. Duk kowa da komi wanda yake cikin ƙasai da sammai na Allah ne. Innal izzata lillahi jami'a. Sai ya ce wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa dhann. Yace waɗanda suke bin wasu ababen tarayya bacin Allah ba sa bin komi face zato ne kawai. Zato ne, su sun ɗauka wa'annan abokan tarayya ne, iyayen gigi ne, suna da wata daraja, suna da wata ɗaukaka, za su iya su cutar da wani ko su amfanar da wani. A'a, Allah ya ce wannan ba abokan tarayya suke bi, zaton su ne suke bi. Kamar yadda Balarabe yake faɗa, iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan mutum halayensa sun lalace, sun zama ba na ƙwarai ba, to zatonsa da tunaninsa ma zai lalace. Shi ne zai zaci abu kuma shi ne zai gaskata abin da shi ya zata. Ya san ƙarya ne amma zai yarda da shi. Wannan ko ya same shi saboda ayyukansa ne sun lalace. Su ma dan kafirci dan bata, sai zaton da suke zaci cewa wa'annan gumakan nan za su iya cutar da Annabi ko za su iya cutar da sahabban Annabi, wannan zato ne kawai suke. Allah ya ce in yattabi'una illa zanna, ba sa bi face zato ne kawai. Wa in humu illa yakhrusun, kuma lalle su kawai suna yin ƙarya ne, faɗi ko kaci faɗe ne kawai, suna yin ƙarya ne, wato ƙagawa suke yi su faɗa, bashi da asali duk abubuwan da suke faɗa ɗin.
Izza da ɗaukaka da buwaya na Allah ne, kuma Allah kuma ya ba manzansa da muminai. Na'am.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Shi Allah wanda yake da komai, wanda yake da sammai, duk abin da yake sammai da na ƙasai duk nasa, shine wanda ya sanya muku dare lokaci ne na nutsuwa a gare ku. Ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi, domin ku samu nutsuwa a cikin sa. Bayan wahala na rana, bayan aiki, bayan tashi a ofis, bayan shiga da fita, bayan ɗauke da saukarwa, bayan wannan duk, Allah sai ya mayar da dare wuri ne na nutsuwa. Za ka zo ka samu kwanciya, hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta huta, duk kayan cikinka ma, hanta ma za ta huta a lokacin bacci, hantan mutum ma za ta huta, kidninka, ƙodarka ma za ta huta. Allah ya yi shi, wato akwai ayoyin Ubangiji a cikin daren nan. Shi yasa kana ganin daga mutum ya rasa bacci kwana ɗaya, kwana biyu, in ka gan shi za ka yi mishi kallo kamar ma ya fita a cikin hayyacinsa, domin duk kayakin jikin nan ba su samu hutu ba. Wasu malamai suna ce kamar irin wannan hutun da Allah ya sa za a samu a cikin dare, hakan nan kuma Allah ya sanya irin wannan hutun nan wa maza za su samu idan sun zo wurin matansu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa idan kun zo wurin su. Wannan kenan zai nuna mata fa ba abun wasa ba ne, suna da daraja babba. Hankalinka ya tashi, kana son nutsuwa, dawo wurin su. Amma mata na gari, na aure, ba na layi ba. Mata na aure, an zo wurin su za a samu nutsuwa. Wannan daraja ne wanda Allah ya ba su. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne. Don haka a daraja su, a ba su darajar su, tunda dai za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali a wajen su, a ba su haƙƙin su wanda Allah ya ba su. Na'am, sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-layla taskunu fihi wan nahara mubsira. Sa'annan ya sanya muku rana, wato rana yini, mubsiran, abun lura ne, abun dubawa ne. A cikinsa za ku duba, za ku yi gani, za ku yi harkanku na kasuwanci, za ku yi tafiyar ku, duk wani abu da za ka aikata shi a rana. Ba kamar zamaninmu na yanzu, ka san an juye dare da rana. Yanzu a ƙasashe, wasu ƙasashe sun juye dare, shine lokacin da za su yi hidindimunsu, da rana kuma sun faɗi. Daga safiya har zuwa makariba mutum yana bacci, babu azahar, babu la'asar, babu makariba, babu isha. To rana shine wanda Allah ya yi shi mufsiran domin mu yi duba a cikinsa, mu samu arzikinmu, mu nemi arzikinmu, mu yi ayyukanmu, mu yi ziyarce-ziyarcenmu a cikinmu. Komi ayyukan da za a yi, a yi shi a rana. To Allahn da ya sanya wannan shine buwaya tana hannunsa, shine wanda za ku yi kwaɗayin samun ɗaukaka a wurinsa, ba a gun Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, ba a gun kafiran Makka ba ko mushrikai ba, ba a gun munafikai na Madina ba. Wayannan duka ba komi ba ne a wurin Allah, shine ake nema. Huwa allazi ja'ala lakum al-layla taskunu fihi wan nahara mubsira inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un. Allah ya ce lalle da akwai ayoyi a cikin wannan sanyuwar dare wajen nutsuwa ne, sa'an nan kuma rana wato abin dubawa ne wanda kuna gani a cikinsa, akwai ayoyin Ubangiji a cikinsa, amma da ƙaumin yasma'un, ga waɗanda suna ji, suna ganewa, suna jin ayoyin Allah, suna jin kiran Allah, sa'an nan suna fahimta da akwai ayan Allah a cikinsa. To idan ka ji, ya kamata ka yi tunani a cikin wannan, ka yi tunani, domin daman Allah ya kira mu mu yi tunani a cikin malakut nashi don imanin mu ya ƙaru. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, awalam yanzuru, awalam yasiru fil ardi, suna nan da yawa a cikin Qur'ani. Ana so domin mutum ya yawaita tunani a cikin su, amma kada ya ƙetare su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tafakkaru fil khalqi, ku yi tunani a cikin halitta, daidai akan halittar Allah, amma wala tafakkaru fil khaliq fa innakum lan taqdiru alayh. Duk lokacin da kun tsallake halitta, kun ce bari mu yi tunanin ya Ubangiji yake, ya kaza, to wannan bara ku iya mishi ba, zai iya fadar da ku a cikin shirka, a cikin sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Na'am.
هو الغني. له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To har yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana bayyana mishi irin abubuwan da za su ƙarfafa zuciyarsa ya tabbatar da shi. Wa'annan kafiran Makka ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, yana tunatar mishi ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Wasu daban daga cikin su kuma sun ce Allah ya riƙi da, Allah yana da ɗa. Wannan kalman nan Ubangiji yana bayani ya cewa ka ce Allah yana da ɗa. A nan za a faɗa a gaban ka, kai za ka yi ka ce a ƙarya kake, Allah ba shi da, ba abin da zai same ka. Amma sammai rawa za su yi, ƙasa za ta tsatsage, duwatsu za su zube, duk don faɗin kalman Allah yana da ɗa. Shi ne kamar yadda Allah ya bani a can suratu Maryam ko, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda yakadu as-samawati wal ardu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Kawai faɗin cewa Allah yana da ɗa, yanzu muna nanata ma da ka san Allah ya nuna maka da ainul basirati halin da sammai da ƙasa da duwatsu suke cikinta, da ka ji tsoro. Amma Allah yana gaya manzon Allah fiye da wannan ma sun faɗa, ga wasu daga cikinsu ai sun ce Allah yana da ɗa, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walad wa qalu ittakhadha Allahu walada. Ai sun ce Allah ya riƙi ɗa, Allah yana da ɗa. Kamar yadda Yahuda sun ce Uzair ibn Allah, Nasara sun ce Almasih ibn Allah, kuma mushrikai suna cewa mala'iku mata ne, kuma yara ƴaƴan Allah mata ne suna kusa da shi, da makamantansu maganganu iri wannan da yawa. Allah ya ce subhana, ya tsarkaka da duk wannan faɗin, duk wanda ya faɗa ya tsarkaka daga shi. Mabuƙaci ne yana buƙatan ɗa ya taimaka mishi, wanda ko baya buƙata in ya ga dama zai halicci irin ɗa dubbai miliyoyi cikin duniya, zai buƙaci wani ne? Baya buƙatansa. Shine a nan Allah ya ce yana yin bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, na huwal ghani, shine mawadaci. Allah shine mawadaci, mawadaci ko bai buƙata, ko ba haka ba? Yace yana da abin da yake cikin sammai da kasai gabaki ɗaya nasa ne Allah. Wanda yana da wannan duka bare buƙaci wannan ba. In indakum min sultan, ka gaya musu, shin kuna da wata hujja ne akan wannan faɗin cewa Allah yana da akwai hujja ne da za ku iya dawa da ita? In hujjan ku ne bashi da uba, mace ne ta haife shi, to ga sayyidina Adam bashi da uwa bashi da uba, daga tabo aka yi sa. Wannan ba zai kasance hujja ba. Ai Isa ma gashi nan daga yana da uwa. Sayyidina Adam kuma an halicce shi daga ƙasa, ba uwa ba uba. Shine a nan ya ce indakum min sultanin bihaza ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Shin kuna faɗa wa Allah abin da baku sani ba, baku da sanayya akan sa, baku da ilimi akan sa, kawai kirkira ƙarya ne ga Allah kuke yi? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ai Allah ko ya tsarkaka, ya ɗaukaka wayannan sifofin, Allah ya wuce nan, ya wuce wannan tunanin. Ya kamata kuma a tsarkake shi daga irin wannan faɗin. Sai Allah mai yake ce mishi?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
To an cewa annabi alaihi salatu wassalam, qul, ka gaya musu, innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Lalle waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba za su yi riba ba, ba marabauta ba ne. Su asararru ne a nan duniya kuma asararru ne a can lahira. To a nan malamai sun ce ayan da take ƙarshen ayan da take bayanta tace ataquluna ala Allahi ma la ta'lamuna qul innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Ashe duk wanda yana kirkiran ƙarya ga Allah ba wai sai ya dangana ɗa ga Allah ba, kawai ƙarya ne ka faɗa akan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka shiga cikin waɗannan wanda suke kirkiran ƙarya a Allah, kuma ba ka rabauta ba. Shi yasa Allah yana yin bayani yanzu misali, ka duba matsafi, ba maƙaryaci ba ne, yana ƙirƙira ƙarya ga Allah. Duk mai yin safi ko ya yake kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda ya je gaban matsafi ma shi ma haka din ne. To Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata, duk inda sahiri ya je ba shi da riba, bare rabauta ba. Me yasa? Domin babu wani wanda yake aikata tsafin nan ko kuma yana cikin yinsa wanda zai ƙarasa rayuwa a cikin wadata, a cikin daraja, a cikin mutunci, babu shi.
Alkawarin Allah ne zai tabbata. Hakan nan kuma wanda ya yi imani da shi, za ka ga ya sami daraja, ya sami kuɗi, ya sami ɗaukaka a cikin zoliya da zamba da yaudaran mutane, amma rayuwa idan ta zo ƙarshe, duk in ka san wani matsafi, in ta zo ƙarshe in ba ya yi imani ba, ka je ka duba ya zai ƙarasa rayuwarsa. Wannan alkawari ne Allah ya yi. Innal lazina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Waɗanda suke ƙirƙira ƙarya wa Allah ba za su yi riba ba, ba za su rabauta ba, ko ina suka tafi. A duniyan nan za su shiga cikin wulaƙanci. Na'am. Allah sai ya ce mata, na'am.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Mata'un fid dunya, wato jin daɗi ne na rayuwar duniya kawai. Halin da zaka gansu su mushrikai suke cikinsa, kafirai suke cikinsa, munafikai suke cikinsa, masu ƙirƙira ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala suke cikinsa. Kada ka yaudaru da rayuwar da suke cikinta, dukiyan da suke da ita, darajar da suke da ita, mulkin da suke da shi, ɗaukakan da suke da ita, irin wasa da abin da suke yi da shi a duniya. Allah ya ce daɗin duniya ne ɗan kaɗan kuma na lokaci ƙanƙani. Mata'ul hayatid dunya, jin daɗi na rayuwar duniya ne, shi kuma zai ƙare. Ko da mutuwa, jin daɗin duniya yana ƙarewa da mutuwa, kai an ce yana ƙarewa ma da girma. Ko ba haka Laraba suke faɗa ba? La ta'ama lil aishi ma damat munaghasatan lazzatuhu biddikari al mauti wal harabi. Ce rayuwa ba ta da wani ɗanɗano da mai daɗi muddin akwai mutuwa, muddin akwai tsufa a cikinta, ba ta da daɗi. Sai kaga kayi daraja, kayi wadata, kayi dukiya, kayi arziki, amma kana kan kujera turanka ake yi. Ina daɗin kuwa? Wasu daban ne za su ji daɗi da shi. To daɗin na lokaci kankani ne, amma fa mumini ma Allah zai iya jarrabarsa da irin wannan rayuwan. Amma mumini baya cikin wanda za a gaya musu mata'ul hayatid dunya, wanda sun kyautata aiki. Kaga Sayyidina Usman mawadaci ne, hidiman da yayi wa addini, wannan rijiyar da ya siye ta tun a zamanin manzon Allah shekara 1400 har ila yau da kuɗinta ake aikin haramai ne, haram na Makka da haram na Madina. Duk benayen da kana ganin su da kuɗinta ake gina su, ba da kuɗin petrol ba, har da kuɗin su har yanzu. Kaga Sayyidina Usman ya bar duniya shekara 1400 da wasu abu akai, amma har yanzu gashi hidimansa wa addini yake. Hakan nan muminai, duk wani mai arziki ma in yayi hidima yana kan jerinsa. Amma kafirai ko abun su jin daɗi ne na lokaci kankani ne kawai, na lokacin duniya, mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce summa ilaina marji'uhum, sa'annan za mu tara su, ko kuma za a tara su zuwa gare mu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, da mawadacin ne, da talakan ne, da muminin ne, da fasikin ne, kafirin ne, musulmin ne, wa duk gabaki ɗaya za a tara su gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala domin a yi adalci. Summa ilaina marji'uhum. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a nan da yake ayan tana magana akan munafikai da kafirai, ya ce summa nuziquhumul azaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Yace idan an tara su, an dawo musu, an dawo da su, ya ce sa'annan za mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, mai tsananin wuya, bima kanu yakfurun, da abinda sun kasance suna kafircewa da shi. Sun kafirce da kiran Allah, kiran manzon Allah da ya musu, da wannan kafircin nan za a ɗanɗana musu azaba mai tsanani har abadan abadada. Mu'mini bare dawama a cikin wuta ba ko da ya shiga wutan, amma ko kafiri zai dawama a cikin ta har abada. Na'am.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
To har yanzu dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa kada ya damu da maganganunsu.
Kamar yadda ya gaya mishi a baya, wala yuhzinka qawluhum, kada faɗin su ya bakanta maka rai. Ka zama jarumi mai dagewa, kuma ka san ɗaukaka da buwaya daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kuma ka ba su labarin faɗin Sa'idna Nuh, yadda kafirai sun yi masa, me ya gaya musu, wani irin juriya ne yayi, wani irin tsayuwa ne yayi. Ya to kai koyi da Sayyidina Nuh alaihi salam. Yace watlu alaihim naba'a Nuhin iz qala liqaumihi, ka karanta musu labarin Sayyidina Nuh a lokacin da ya gaya wa mutanensa. In kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi, idan fa kiran da nake muku, ka zama na tare da ku, kuma kira zuwa ga ayoyin Allah da nake musu ya na muku yayi muku nawi, yayi muku zafi, ba kwa so, maqami wa tazkiri bi ayati llahi, to sai ya ce musu fa ala Allahi tawakkal, ku sani fa ni na dogara ga Allah, ba ruwana da kuɗinku, ba ruwana da mulkinku, ba ruwana da taimakonku, ba ruwana da darajanku. Ka gaya musu abin da Sayyidina Nuh ya gaya musu, ya ce musu ala Allahi tawakkal, na dogara ga Allah. Mutane ne fa wanda Sayyidina Nuh yayi shekara 950 yana kiransu, kuma ba wani makirci da ba su kulla ba saboda su kashe Sayyidina Nuh din su gama da shi. Amma Sayyidina Nuh ya tsaya gam, ya nuna musu shi ba tsoron su yake yi ba, domin shi ya dogara ga Allah. Alallahi tawakkalt. Kuma ka gaya musu abin da Sayyidina Nuh ya gaya musu bayan wannan, ya ce musu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'ukum summa la yakun amrukum alaikum ghummatan summa qdu ilayya wa la tunzirun. Sayyidina Nuh ya gaya musu ya ce fa ajmi'u amrakum, ku tara al'amuranku, lamarinku na kashe ni wanda suke yi, dabarunku da sauransu, duk ku tara su. Wa shuraka'akum, da abokan tarayyanku, gumakan ne da wasu ‘yan me ake cewa, ‘yan ta kashe ko? ‘Yan daba, ‘yan daban ku ne, duk ku tara su. Sai na haka ya gaya musu, da gumakan ne da ‘yan daban ne da ku ne da masu kuɗin ku ne, duk ku tara su. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ya ce sa'an nan summa la yakun amrukum alaikum ghumma, sa'an nan wannan abin nan da za ku yi shi, kada ku yi shi a ɓoye, ya kasance duk mutum wanda yake tare da ku ya sani, ya sani cewa yau an taru za a je za a kashe Nuhu, ko za a je za a yi wa Nuhu wani abu. Ka san akwai 'yan gayya, an ce za a tafi suna nan da su, to duk su ma su ji a gaya musu kar a bar su a baya. Haka Sayyidina Nuh, akwai jarumta da ta kai wannan? Wallahi babu jarumta da ta kai wannan. Haka Allah yake gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wa kafiran nan, fa ajmi'u amrakum wa shurakakum summa la yakun amrukum alaikum ghummatan summa qudu ilayya, sa'annan ku zo ku watsar da ni, ku halakar da ni. Ba zan ji tsoron ku ba, ba ran koma baya ba, ba ran bar abun da nake yi ba, kuma na san gumakan kunnan ƙarya ne, kuma shirka ne, kafirci ne. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da su, ya gaya musu labarin nan. To ai Nuhu in haka ne halinsa, to kada su yi tsammanin ƙasa da wannan daga Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai ya yi fiye da wannan. Kuma akwai jarumta, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu shi kadai ya hauta gonsa ya fita yaƙi, sai daga baya an bisa shi kadai. To a nan Allah ya ce fa ajmi'u amrakum wa shurakakum summa la yakun amrukum alaikum ghummatan summa qudu ilayya wa la tunzirun. Sa'annan ku kashe ni, ku halakar da ni, ku yi abin da za ku zo, kada ku saurara mun, kada ku yi mun sauraro, kada ku yi mun jinkiri ko na awa ɗaya ko na minti ɗaya, ku yi abin da za ku yi, ku zartas. Domin me yasa? Shi ya riga yayi tawakkuli ga Allah, bai ji tsoro ba, ya san Allah yana tare da shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sayyidina Abubakar a ghar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Kaman kuma Musa ya ce, sayyidina Musa ya ce musu, inna la mudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni, ba abun tsoro ba ne. To duk wanda sun yi tawakkuli ga Allah, Allah zai kare su. Shi yasa a rayuwa muddin kana cikin gaskiya, kana yin gaskiyanka, to kada ka ji tsoron wani wanda yana buƙata a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kai da shi duk mabukata ne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kai kuma mai dogaro ne, shi kuma bashi da dogaro, ya koma ga karfinsa. Shine daga cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi kullum, wala takilni ila nafsi tarfata ayn.
Kada ka bar ni ma dabaruna da wannan ɗina ko da kiftan ido ne. Ya Allah, ka ɗauke muni ko da yaushe, addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan ake son mumini ko da yaushe ya tuna da Allah, ya sa Allah a gaba. Na'am.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
To idan Sayyidina Nuh an gaya musu wannan abun nan duka, ya ce fa in tawallaitum, idan kun juya kun ƙi ku bi abin da na zo muku da shi, fa ma sa'altukum alaihi min ajr, ban roƙe ku wani lada ba akan wannan abin da nake gaya muku, wannan kiran da nake muku, lada na a gurin Allah ne, ba wai yana neman lada ba ko ya karɓi shanayenku, ba kamar yadda yanzu ake yi ba. In kai sallan gawa ma dole akwai kafan saniya wanda za a aje maka, ko ba haka ba? Yana faruwa a garin nan. In ka ɗaura aure kuɗi za a baka, in ka ɗaura suna kuɗi za a baka, amma malamai na sai mun haƙuri fa. In an ba su taimako ne don Allah babu komi, amma idan ba a ba su ba kada su ɓata rai. Idan ba a bayar ba kada a ɓata rai, wannan taimako ne kawai ake yin shi, irin tukuici ne kawai na daɗi, amma ba wai wannan ba. Kamar yanzu akwai a wajen aure, akwai na Bulama, akwai na Lawan, akwai na wannan, akwai na kawai don a ɗaura mutane aure fa, a ba da shaida ne kawai. Na'am, ina jin tsoron malamai shi yasa ban kira su ba. Na'am. Haje fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajr, idan kun koma kuma ba na roƙon kula dan komi a cikin wannan, in ajriya illa ala Allah, ladana a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin, an umurce ni da in kasance ɗaya daga cikin musulmai, in kasance musulmai, wato a gaya musu shi musulmai. Hakan nan kuma duka annabawan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya aiko su suna cewa an umurce mu da mu zama musulmai masu sallama lamari ga Allah tabaraka wa ta'ala, masu kadaita shi. Sai Allah ya ce fakazzabuhu. Na
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Fakazzabuhu, to sai mutanen Sayyidina Nuh duk da ayoyi da hujjoji tsawon shekara 950 ana kiransu ga Allah sun ƙi su bi. Allah ya ce fakazzabuhu, sun ƙaryata shi, wato Sayyidina Nuh alayhi salam. Allah ya ce fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki, mun tsirar da shi, mun kuɓutar da shi da shi da waɗanda suke tare da shi wanda sun yi imani da shi daga cikin jama'ansa, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, wanda sun hau tare da shi a cikin jirgin ruwa. Abun takaici kuma akwai ɗan sama da an ce mishi ya zo ya hau, ya ce a'a shi dutse zai hau. Allah zai bayyana shi a can gaba a cikin suratu Hudin alaihi salam, a can sura gaba za a yi bayanin gabaki ɗaya. To Allah ya ce wa aghraqna allazina waja'alnahum khala'if, sa'annan muka sanya su masu maye gurbin mutanen Nuh wanda sun shiga kwale-kwalen tare da Sayyidina Nuh, an halakar da sauran, su kuma Allah ya sanya su maye gurbin sauran al'ummun gabaki ɗaya, su ne sabbin mutane a bayan ƙasa wanda an dawo da su. Na'am. Allah ya ce wa aghraqna allazina kazzabu, sa'annan mun nutsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, an halakar da su da ruwan tufana. Kazzabu bi ayatina, Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, ka duba yaya makoman waɗanda ake musu gargaɗi ta kasance ba su ji ba. Allah ya halakar da su. To hakan nan kafirai da suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ba su ji gargaɗi ba Allah zai halakar da su. Hakan nan kuma mumini wanda yake zamanin nan yana karanta Alkur'ani, yana jin bayani, yana jin tafsirai, ya bi koyi da mutanen kirki, ya yi koyi da mutanen ƙwarai, ya ƙi bi, to ya sani cewa lalle Allah ko bai halakar da shi a nan duniya ba, Allah mai iya jarrabarsa ne da irin wata jarraba wadda rayuwar duniya zai gwammaci mutuwa ma akan rayuwar duniyan nan. Allah kuma zai cika wannan alkawarin. Allah ya kiyashe mu. Abinda muka faɗa tsawon wata, Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya. Duk abin da muka yi kuskure kuma muna neman gafara a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'annan kuma a wurin malamanmu, don wurin nan duka malamai na ne, mutum maganan gaskiya, duk a wurin nan mafi yawa Kashi 80 ko 70 duk malamai na ne. A nan muna neman afuwa a wajensu, daman almajirinku ne, inda ya kuskure ku gyara mishi. Na farko dai za mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sa kwana 25 tun farin azumi har zuwa yau mun zauna muna karanta Alƙur'ani, muna karanta ma'anoninsa. Bukata daga wannan duka muna kwaɗayin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, duk inda an samu muminai sun taru waje ɗaya suna karanta Alƙur'ani, na farko mala'iku za su kewaye su, Allah kuma zai saukar da rahamansa, zai saukar musu da rahama. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala mu kasance daga cikin wanda Allah ya saukar musu da wannan rahaman nan. Duk wani abun da mun yi nufi, wato ba mu nufi Allah da shi ba, Allah ya yafe mana. Wanda mun nufi Allah da shi kuma Allah ya karɓa mana. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya ba mu ladan shi, kuma malamanmu muna roƙon su su gyara mana. Kuma an ce man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Ko godiyan shi wa Allah ba za ta cika ba idan bai gode wa mutane ba. Wallahi wannan duk abin da muke cikin sannan, in ba dalilin Maulana radiyallahu anhu ba, da ba mu taru a nan ba. Shi ne sababi ya tara mu, shi ne ya yi ƙoƙari har an sami wannan masallacin, har an gina shi, har ya kafa wa'annan darussan nan tun iyaye, iyayen iyaye har zuwa lokacin mu na yanzu. Muna nan ko har yanzu ana aikata abin alkhairi a cikinsa. To lalle wannan bawan Allah ya cancanci godiya, kuma ya cancanci mu yi mishi addu'a. Na farko, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita ranansa, ya albarkace shi, ya albarkaci zuri'ansa, Allah kuma ya biya masa duk bukatunsa na duniya da na lahira. Allah kuma duk wani abin da yake nufin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, koko yana son ya gansu a ciki, Allah ya tabbatar masa a cikin rayuwarsa ya gani kafin tafiyansa, albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan kuma za mu yi godiya wa wakilinsa a nan wurin. Shi baya tare da mu da jasadinsa, amma yana tare da mu wakilinsa, babbanmu, babanmu, kuma yayanmu, Ambassador, His Excellency Ambassador Al-Bashir Al-Husaini radiyallahu anhu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana zuwa nan ba wai don karuwa ba ne, don zan iya tuna wani abu wanda shi ya fi ni saninsa. Tun lokacin da shehi yana da baranda ɗan ƙanƙani da fatila, shehi yana tara su, yana karantar da su, mu kuma za mu zo a kore mu ko a ce ku zauna a baya a can. Sun yi karatu a hannun shehi tun a wancan lokacin. Wallahi babu wani karatu da mun yi daga baya a wurin shehi wanda su ba su yi shi a wurin shehi ba. Ladabi ne wadda suke yi da shehi, da mu kuma irin jarraba ne da imtihani da Allah ya jefa mu a cikin wannan, in ba haka ba su ne. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwar shi, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da na lahira gabaki ɗaya. Duk wata buƙata da yake da ita na alkhairi, Allah ya biya masa, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ce, za mu ce ya Excellency mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'an nan kuma za mu yi godiya wa daman nace duk wajen nan malamai na ne, duk malamai na ne. Anan ga babanmu Alhaji Magira Tom, ga babanmu malaminmu, malamin Alkur'ani da ƙira'ar gabaki ɗaya, ga Sayyidina Goni Habu, Allah ya saka mishi alkhairi. Sa'an nan kafin in tsallaka in je professor, zan dawo wa yayanmu Honorable Abdulrahman Abdulkarim. Kowa ya san shi, shi kan masallaci gidansa ne, farilla a nan yake yi, juma'a, komai nashi a nan. Allah ya saka mishi alkhairi. Babu wani aikin duniya da zai hana shi halartan abun alkhairi a masallaci. Kowa ya shaida, ba lalle sai mun faɗa ba. Allah ya saka mishi shi ma da alkhairi. Sa'an nan kuma ga alkali, kar ya ɗaure ni, shi ma dole za mu gode mishi. Alkali Nazir, Kadi Nazir yana nan, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ma dare da rana yana tare da mu a nan. Ga Professor Adam, ga Malam Ibrahim, wanda su ne sun taimaka mana da harshe Hausa da malanta, shi ma malamina ne. Kuma ga malamina na Alkur'ani ƙarami yana nan, domin akwai babba yana can, Sayyidina Algoni Salih Ramat, ga Sayyidina Algoni Muhammad Nun, Sayyidina Algoni Yunus, Sayyidina Algoni Yunus ɗaya har biyu suna nan, Algoni Yunus, Algoni Yunus. Da kuma Sayyidina Sheikh, shi kuma malami na ne wanda na yi karatun Alkur'ani a wajensa, kuma wanda bayan shehi radiyallahu anhu wallahi babu wanda nake alfahari da duniya da shi kamar shi da Sayyidina Alhaji Yaqub, wanda duk duniya babu abin da nake alfahari da su. Kuma ina roƙon Allah yadda sun karantar da ni, sun tarbiyantar da ni, kuma har ina jin nauyi Ina zaune ina ganin malamai na ne a waje, wallahi ina jin nauyi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga sayyidina Algoni Damman, sayyidina Wahabi Saleh, ga sayyidina Sheikh Taha Abbas, uwa uba na sufayanci da waliyai da malamin mu. Kusan ma shine ɗa na Abba na farko. Sayyidina Taha Abbas shine ɗan Abba na farko, yaron shi yana nan. Kaga malamin mu yana nan, ga sayyidina Abubakar ya Latif, wanda shaidan shi shehi yayi masa shaida, ina nan na san shaidan. Ya ce tun farkon zuwan shi har yanzu bai manta da falalan shi da aikinsa na alkhairi, yana nan tattare da shi. Na'am, ga malamin mu kuma wakilin Sheikh nan, sayyidina Sahibal Kutub, shi nan da sauran malamai ga baki ɗayan ku. Duk wanda yake nan da babba da ƙarami da yaro, wanda ban kira sunan shi ba ya yi muni afwa. Dan mutane akwai ƴan uwanmu daga Hausare nan suna nan dare da rana suna tare da mu, duk dai kowa da kowa, duk muna gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna godiya wa kwamitin masallaci, muna godiya wa duk wanda ya taimaka a aikin masallacin nan, a tafiyar da ayyukan nan, kuma masu ɗaukan kyamara wanda suna wasa da mu su ce ka juye haka kai haka, su ma da shugabansu yana baya, Allah ya saka mishi. Sai dai baba yana can, don shi ba in na juye na kalle sa bare bar ni ba ne, shi yasa Allah ya saka muku, Allah ya saka da alkhairi, kuma a yi mana afuwa, a yi mana afuwa. Wallahi duk abin da mun tsaya kwana 25 muke yi ba komi ba ne, ba ma gasa da kowa, ba ma neman haɗa kanmu da kowa. Duk abin da muke so mu yi wajibi ne wanda an ɗaura a kanmu, an ce mana ku yi, muna yin sa. In mun yi daidai, Allah ya saka wa shugabanninmu wanda sun ɗaura mu akan hanyar nan. In mun yi kuskure, mun shiga haƙƙin wani, a yafe mana, bara mu sake ba, kuma a tunatar da mu, bara mu faɗa a cikin shi ba, in Allah ya yarda. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Za mu ba microphone Sayyidi Abdurrahman Eji, shi kuma zai ba mai gidanmu gabaki ɗaya. Yanzu kan nawa ya kare, akwai wakilin shehi a wajen, ban da magana, nawa ya kare.
Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Bisa gaskiya, godiya ta tabbata na farko wa Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, muna godewa babanmu, malaminmu, shehinmu, wato Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Kana muna godewa malaminmu, jagoran tafiya, uban tafiya, mai riƙon amana, mai faɗin gaskiya, mai kullum in ka ƙwanƙwasa ƙofan shi, wallahi ba wai na rantse haka ba, azumi a bakina, in ka ƙwanƙwasa ƙofan shi ko ƙarfe nawa na dare, wato ko daga nan zuwa Nijar a cikin Sahara, ka ce, wane ka tashi ka taya ni, to Allah wannan zan wuce ta gurin nan mu tafi karaka ni, to shi lalle ko zai ce ko fiye da haka mu tafi, in dai abu ne na Allah da Annabi. Wato malaminmu Imam Abbas Salih Ibrahim Salih Al-Husaini ƙanina ne, malamina ne, kuma jama'a ba so ɗaya ba so biyu ba ina faɗa muku cewa e lalle ko ni wansa ne, amma ku shaida ni almajirinsa ne, ni almajirinsa ne, ni almajirinsa ne. A kodayaushe ina faɗa haka. Kuma ku sani cewa riƙe zawiya irin wannan zawiya ta shehi ba ƙaramin abu ba, amma bawan Allah nan dare da rana ya riƙe gida, ya riƙe zawiya, kai ya riƙe zawiyoyi da yawa na Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. Muna masa godiya sosai. Wato a gaskiya Komai abin da na faɗa akan haƙƙin malamina Imam Sheikh Abbas Saleh Ibrahim Saleh Al-Husaini, wallahi ba zan iya in kai abin nan ba, ba zan iya in ce in cika wani irin abu zan faɗa ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin maƙiya da mahasada da duk ƙullin masu sharri da masu hasada da duk wani abun sharrin aljani da ɗan adam. Allah Ubangiji ya kare shi daga shi. Kana jama'a, muna gode wa duk iyayenmu mata wanda suna gida cikin zafin rana, cikin wannan azumin nan, ga zafin Maiduguri, ga kwanan nan mun fita daga wani ibtila'i na ambaliya da aka yi, amma duk da haka ba su gaza da yi mana abin da za mu sha ruwa mu sake kuma ƙiyamun laili da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan matan mu budurwaye wanda suna neman aure, wanda dare da rana za ka gansu ana kiran sallan ƙiyamun laili, za ka gansu kamar tururuwa suna nan zuwa masallatai a cike da su. Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu. In ma mazan aure suke nema, Ubangiji Allah ka ba su maza masu riƙe su da hannu biyu biyu, ko su binne su ko su su binne su ɗayan. Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu. Iyayena kaman su Alhaji Magira Tom, kaman su Sheikh Goni Habu, kaman su Sheikh Sayyidina Taha Abbas, dai Sayyidi Imam ya ambato su kafin na faɗa su, kaman Sayyidi Muhammad Jibrin Abla, dai da yawancin da sauransu ga baki ɗaya, da gonai na Kur'ani da mahaddata da almajirai ga baki ɗaya, da kuma ɗan uwana wanda mun sha gwagwarmayan aikin wannan darasi na abun nan, na azumi. Tun da lalle ko shehi yana yi, amma daga baya da aka zo mitin da muka yi, Allah ya ji kan Alhaji Muhammad Abdullahi, Allah ya ji kansa da rahama. Alhaji Wabi yana nan, shine wanmu gaba ɗaya. Allah ya ji kan ran Alhaji Ali Ibrahim Saleh, Alhaji Albaqir, Alhaji Musa Ibrahim Saleh, Alhaji Sharif, dukansu suna nan, suna nan. Mun yi meeting tukun muka zo nan. Akwai wanda malaminmu ne wanda ya tsaya iya tsaya ce sam za a yi da harshen Larabci, wato Ustaz Isa Musa, da sauran wasu. To daga baya dai shehi ya ce a haƙura, mu mun fi yawa. Da su Sayyidi Abdurrahman Eji, mu mun fi yawa. To sai an fara bayan mun gama na Dodon Barracks na General Ibrahim Babangida kenan, sai muka koma muka buɗe wannan darasi. Gashi har ila yau muna amfana da shi ta ɓangaren Sayyidi malamina Imam Abbas Saleh Ibrahim Saleh Al-Husaini. Wallahi, wallahi, bawan Allah ne, ban taɓa kai duk a gida gabaki ɗaya, duk a gida gabaki ɗaya, wallahi ba wanda baya masa shaidan gaskiya. Shi yana ce waliyai, amma ni wallahi ina ganin sa shine waliyi. Domin siffofi, gaskiya siffofin da ya faɗe su nan, to duk suna kansa, suna jikinsa. Domin gaskiya waliyi ne a ɓoye yake, ya mun haƙuri. To jama'a mun gode, kar mu ɗauki lokacinku. Allah ya saka wa kowa da kowa, 'yan agaji da jami'an tsaro wanda mun san su da wanda ba mu san su ba, wanda DG ya kasu da sauransu, duka dai mun gode muku da zaman lafiya, da 'yan jami'an 'yan sanda da sojoji da 'yan vigilante da civilian JTF, duka dai mun gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Allah ya saka wa abin da bayanin da ya yi. Abun farin ciki yadda ya faɗa da bayansa an yi hikimar musulunci.
A NTA Maulana ya gabatar da Hausa. Allah in ka yi tunanin wani abu, in ka yi haƙuri zai nuna maka shi. Ni duk da in na tuna darasin da Sheikh yake yi, wane ne zai zo ya tsaya a wajen? Alhamdulillahi, abun nauyi akan Maulana Sheikh Abba Saleh ya saukar masa. Kuma akwai mafarkin da shi Sheikh Abba Saleh ya yi, ya gaya min da daɗewa. Ya Allah, ko kakansa ne ko abba ne, wai ya gan shi kaman mutum ne wanda yake tunanin akwai wani abun da yake damunsa. Shi ya ce masa mene? Ya ce na dasa itatuwa da yawa, amma ina so in samu wanda za su ba da ruwa. Haka ne ko? A'a, wanda za dasa nan da aka yi da itacen nan ana so a ba da ruwa tukun. To yanzu dasawan wanda yake bayar da ruwa an same shi. Kuma mu gode wa Allah godiya, domin ilimi haske ne na Ubangiji yake bayarwa. Amma in ba haka ba, shi lokacin da ana darasin na Sheikh baya zuwa. In ya zo ma a ɓuya ne yake zama. Yanzu kuma in kana saurarin tafsir nasa, zaka ji kanshin tafsir na Sheikh Nasiru Kabara a ciki. In dai aka ce Bahaushe ne, shine Bahaushe. In ba ɗan masanin Kano ba, ba za ka iya ka ce akwai wanda yake gaban Sheikh Nasiru Kabara a Hausance, babu. To saboda haka muna roƙon mar Allah ya bashi tsayin rayuwa da dacewa a cikin lamurinsa, kuma Allah ya bashi riko da tayi na tafiyar da zawiya. Za mu ba sai na Saibal Kutub zai gabatar mana da addu'a.
Aha. Na'am. Na'am.
Yo, a sai na ga sai du'a sai na goni abu an da shuglai.
Kai ma kai addu'a sai shi ya cika. Kai addu'a sai shi ya cika kamar.
Amin. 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 Fatiha. Amin. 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 Amin.